أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba, 10 ga watan Sha'aban, hijiran manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shekara 1442, wanda ya daidai da 24 ga watan 3, 2021. Insha Allah a yau ma za mu ci gaba da karatunmu na littafin Bulugul Maram, wanda insha Allah a yau za mu tashi akan Kitabul Janaza ko Jana'iz. Lallai akwai tunatarwa sosai game da yadda muke yin jana'iza, musamman lokacin da aka je za a binne mutum, za ka ga wurin kowa malami ne. To lallai wannan kuskure ne babba wanda ya kamata ce muna da tsari. Musulunci ba abun da ya bashi haka kawai. Da haka yana da kyau wanda suke da ko aka musu rasuwa su kasance an tsara komai. Wayansu har sukan faɗan wa zai mishi wanka, ya tanada likkafanin shi da komai nashi aje. Kuma musamman abin da ya shafi mace, malamai suka ce ba a buƙata ce kowa sai ya zo ya ce shi zai ɗauke ta ya saka ta a kabari. To amma a yau in aka je binne mutum, za ka ga mafi yawanci wanda za su je ba masana ilimi ba ne, ko kuwa ba masana ya ya kamata a binne wannan mutumin ba. Sai ka ga ana ta musu ko kuwa ana ta surutu, wannan ya faɗi kaza, wannan ya faɗi kaza. To gaskiya ba haka ba musulunci ya tsara. Musulunci komai namu sai da ya tsara mana shi, hatta yadda za ka shiga kabari ɗin ko kuma makabarta kai, sai da aka ce maka sai ka yi sallama, ka roƙa wanda suke kwance a wurin addu'a. To amma gaskiya abun tausayi ne, so da yawa za ka je binne mamaci, sai ka ga kowa yadda yake nashi daban, kuma kowa yana magana ya ga ya yi gwaninta a wurin. To kuma abu ne fa wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya sallaci gawa sannan ya raka ta, to ya san cewa yana da ladan ƙiraɗi guda biyu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kwatanta ƙiraɗin nan da girman dutsen Uhud. To kaga kenan yanda yake da lada mai yawa, to wajibi ne idan muna so mu samu cikin ladanmu mu kiyaye ko kuma mu biyan da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, tunda a zamanin shi mutane sun rasu kuma ya je ya binne su, kuma alhamdulillah malamai sun rubuta littattafai akan wanda ya shafi wannan. Da haka yana da kyau a ce muna da tsari wanda duk lokacin da aka je makabarta ya kamata wane da wane zai magana. Amma bayan aka je kowa zai ba da shawara, kowa zai magana, kowa zai gwanintarsa. Ana buƙatar mu tsarkake niyyarmu a wurin aiki na ibada. Wajibi ne kame ka tsarkake niyya. Idan niyya bai kyau ba, to fa ba a karɓar wannan aiki. Dole sai an samu niyya mai kyau. To amma mafi yawanci abin da matsalar da muke samu shine ba ma niyya mai kyau. Mutum yana ƙoƙarin a gan shi shi ya zo nan binne mutumin. Me sai an ganka? Kai don Allah madaukakin sarki, kuma kai abun da za ka yi, aikin da ya kamata ka aikata a wurin ka kasance ala ilmi, akan ilimi kake yin sa.
Kamar yadda mai alir yake cewa wala yahillu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukman lahi fi. Ba halatta ga mutum musulmi ya aikata wani aiki sai ya san me hukuncin Allah kan wannan, me shari'a ya faɗa kai. Don haka lalle wajibi ne mu kiyaye, kuma yana da kyau mu nemi ilimin mu sani, mu nemi ilimin mu sani, tunda kullum muna zuwa. Yanzu Allah ya ko sallan gawa ɗin nan da yawa in ka tsare su kace musu me ake karanta lokacin da ake sallan gawa, bai sani ba. Wani kawai zai shiga sahu ne kawai yayi shiru yana tsaya bayan liman, in liman yayi kabbara yayi kabbara, shikenan an gama. Mafi yawanci haka mutane suke tafiya. To lalle yana da buƙata mu tsaya mu yi karatu kuma mu natsu. Ana buƙata lokacin da aka je makabarta ya kasance mutane suna da mai natsuwa a jikinsu, ya kasance akwai jimami a wurinsu. Amma sau da yawa za ka ga wannan abubuwan babu su, musamman yanzu social media ta yi yawa, sai ka ga mutuwa yana ƙoƙari ya ɗauki hoto kawai ya tura shi. Har wayansu abun tausayi ce lokacin da mutuwa ake mishi wanka ma ana ƙoƙari a ɗauka hoton shi tura. Akan me za ka tura hoton mutuwa na mishi wanka? A musulunci ba yarda cewa mutum ka wulaƙanta da shi ko ka sa jikin shi a ga wani ɓangaren jikin shi haka kawai ba. To ya za a yi mutum don ya rasu ka ɗauki hoton shi kana tura ana mishi wanka ko ana binne shi? Shine me ya kamata a ce a cikin zukatanmu ne a ga tsoron Allah a ciki, a ga a cikin ayyukanmu akwai tsoron Allah a ciki. Amma ka je ka tsaya kana ɗaukawa, kana posting, kana kaza kaza. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ya bar mana abubuwa guda biyu masu wazi, akwai mai magana, akwai mai shiru. Alqur'ani shi yake yin magana ko? Mutuwa fa ta ba ta magana. To amma so da yawa ba ma damuwa da wannan dukkan su gaba ɗaya. Don haka Allah ya samu dace. Amma dai lalle wajibi ne mu kasance mun nemi ilimi wanda ya shafi wannan ɗin, kuma mu daina kutsawa a komai sai mun yi. Mu kasance mu ne masu fada, mu ne masu jagoranci, musamman wanda bai da ilimi a kan wannan ɗin. Sannan a taƙaice ana buƙatar tun lokacin da mutum bai da lafiya akwai abubuwan da suka wajaba a kan shi. Shine yarda da cewa mai duk abun da Allah subhanahu ta'ala ya kaddara mishi lokacin da mutum bai da lafiya, to ana buƙatar ya yi haƙuri, sannan ya kyautata zato tsakanin shi da Allah madaukakin sarki. Wannan shine abun da ake buƙata gare shi. Ya kasance ba abun da yake fata daga wurin Allah subhanahu ta'ala sai mai rahamarsa. Lokacin da ya kwanta bai da lafiya, musamman ga wanda yake jinya mai ajali, kuma ko ba ajali ba ne, ka kasance kana mai fatan rahamar Allah madaukakin sarki, sannan kuma ka yi haƙuri da wannan cutar da Allah subhanahu ta'ala ya maka, don me? Domin kankare maka zunubi za ta yi. Shi rashin lafiya ana kankarewa mutum mai zunubansa ne. To amma fa ga wanda ya mayar da al'amarinsa ga Allah madaukakin sarki nan ma, ba ga wanda yake kai kuka ba ga wani Allah subhanahu ta'ala. Sannan kuma ya kamata ya kasance tsakani yana jin tsoron azaban Allah madaukakin sarki, sannan kuma yana fatan dai zai samu rahamar Allah madaukakin sarki. Ya ji tsoron laifuffukan shi kar su wurgar da shi cikin wuta, sannan kuma ya fatan Allah cikin rahamarsa zai sa shi a cikin mai aljannansa. Sannan malam suka ce duk yanda mutum ya samu tsananin cuta, to fa ba halatta a gare shi ya yi fatan ma ya mutu.
Kawai don rashin lafiya ya same ka kace to kai kan ka mutu ma kawai. A'a, don baka san me za ka samu, ka san me za ka samu a can ne? Manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa idan mutum ya zo wanda ya fi jin daɗi a duniya, aka ɗauke shi aka je aka tsoma shi a cikin wuta a lahira, aka tambaye shin ka taɓa jin daɗi a rayuwanka, zai ce bai taɓa ji ba. Sannan yake cewa mutumin da ya fi shan wahala a duniyan nan, idan ya je lahira aka sa shi a cikin aljanna, aka tambaye shi ka taɓa shan wahala, ya ce bai taɓa ji ba. To don haka ba wanda ya san me zai je ya samu a lahira. Don haka mumini bai halatta ba gare shi duk yadda tsananin cuta ta same shi ya ringa fatan ina ma da ya mutu. Sai dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya karantar da mu sai ya ce mutum ya ce idan ma har hakan ya kasance ba makawa, sai ya ce ya Allah ka rayar da ni matuƙar rayuwar ita ce alkhairi a gare ni, sannan kuma ka matar da ni idan mutuwa ita tafi kasance alkhairi a gare ni. Wannan sai ka ba Allah subhanahu wataala zaɓi, amma ba kawai kai za ka zaɓa wa kanka ba. Ya kasance ka ba wa Allah subhanahu wataala mai zaɓi, ya zaɓa maka abun da ya fi alkhairi. Idan ka mutu ne fi maka alkhairi to ka mutu. Idan kuma ka ƙara rayuwanka ne, watakila ka ƙara wayansu ayyuka na ƙwarai don ka samu daraja. Kuma kamar da muka faɗa, rashin lafiya ma shi ma na kankare maka mai zunubanka ne. Don haka mutum sai ya ce Allahumma ahini ma kanatil hayatu khairan li wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Shine abin da ake buƙata ka faɗa. Idan rayuwa ce alkhairi a gare ni, Allah ka bar ni rayu. Idan kuma mutuwa ce alkhairi, to Allah ka ɗauki rai a cikin imani. Sannan ya ce idan kuma ya kasance akwai su haƙƙoƙi na mutane a kan shi, to ya yi ƙoƙari ya biya wannan haƙƙoƙin. Idan mutum ya sai yana da wani haƙƙi, ya ga kuma yana kwance bai da lafiya, to maza da sauri ya yi ƙoƙari ya mayar wa masu haƙƙi haƙƙinsu idan yana da halin yin haka ne. In kuma bai da hali, to ya yi wasiya, ya ce ga wane na bi na haƙƙi kaza, wane na bi na haƙƙi kaza, wane na bi na haƙƙi kaza, don kar ka mutu da haƙƙin mutane. Don haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni. Sannan mutum ya gaggauta mai yin wasiya din. Sannan kuma in zai wasiya din, ya yi wa makusantansa amma wanda ba za su gaje shi ba, ya gaya musu, domin kar ya musu wasiya su ce za a rage musu mai dukiyansu na gado. Sai ya samu musulmai adilai guda biyu ya gaya musu, ya yi wasiya. Kuma kamar yadda muka sani, wasiya a musulunci shine mai mafi yawancin shi shine mai 1/3 dukiyanka, biyu ka barwa mai magada. Don bai zai baka ba da sama da 1/3, sulusi kenan. Sulusi za ka bayar, baya halatta kuma mutum ya ƙara kan sulusi. Sannan kuma malamai suka ce bai zai kuma mutum ya wasiya ya haramtar wa wanda suke da haƙƙi na gadon shi ba don wani abu haka kawai. To wayannan su ne abun da ya kamata shi mara lafiya yi. Sannan ga wanda yake zaune a kusa da shi, abun da ya kamata shine idan mutum mutuwa ta zuwa gare shi, ya kamata a lakkana mishi kalimatu shahada.
Idan kana jinya ba haka kawai za ka zauna ba, kai baka da wani aiki. Shari'a ya faɗi me za ya kamata ka yi. Ka ringa faɗan kalman shahada, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ko ka ringa maimaita wannan sau da yawa, ko ka gaya mishi ma shi ma ya faɗa. Don manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk mutumin da ya kasance kalmarsa ta ƙarshe shine kalmatu shahada, to zai shiga mai aljanna. Don haka in kana jinya mu ringa lura da faɗawa wanda zai mutu. Alakkana mishi kalmatu shahada. Sannan ku ya ringa mishi addu'a, kuma kar ya gaya mishi wani abu sai kai alkhairi. A ringa faɗa abin da ya kasance mai alkhairi a gare shi. Don haka a gaya mishi, sannan kuma mai alakkana mishi din. Sannan kuma malamai suka ce babu laifi ga wanda ya kasance yana kusa da wanda ba musulmi ba ya zo ya faɗi wannan, ya bijiro mishi wannan musulunci din lokacin da yake mai zai mutu din. Matukar bai da lafiya din ana ganin domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu babbansa ya ke ce mishi ka faɗi kalman da zan kare ka a gaban Allah madaukakin sarki ranar gobe kiyama. Kaga shi ba musulmi ba ne, a sai kenan ko ba wanda ba musulmi ba sai ka mishi mai tayin musulunci, ka ce mishi ka faɗi kalmar shahada. Sannan idan ya rasu ana bukatan a rufe masa idonsa, sannan mishi mai addu'a. Sannan kuma domin manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa duk lokacin da aka ɗauke rai ido yana bi yana kallo har sama ne. Shi yasa ana buƙatar mutu yana rasuwa in matuƙar idon shi yana buɗe sai a rufe masa idonsa, sannan mishi addu'a Allah ya gafarta mishi. Daga lokacin da mutu ya mutu ba abin da yake buƙata sai mai addu'a. Sannan kuma ya ce a lulluɓe dukkan jikinsa gaba ɗaya a rufe shi, kar a bar mai ko'ina yana buɗe a jikinsa. Sannan kuma a miƙar da dukkan gaɓoɓinsa domin kar ya zo daga baya jikinsa ya daskare, zai yi bai zai yi a lankwasa wannan a miƙar da jikinsa da sauƙi ɗin ba. Da haka wannan dukansu ana buƙatar su. Sannan ya ce sai dai wannan za a yi shi ga wanda ya rasu ba wanda yake aikin haji ba. Amma wanda yake aikin haji shi ba a rufe kansa da fiskarsa. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya fado daga kan dabba ya karya wuyan shi ya rasu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a mishi mai likafani da wannan kuma harami da ya sa a jikinsa. Sai ce kuma kar a lulluɓe shi, kuma har kar a saka mishi mai turare a jikinsa. Sannan ya ce ana bukatan a gaggauta wajen mishi shirya shi a je a binne shi. A je a binne shi. Ana buƙatar shi musulmi idan ya rasu to a yi gaggawa, amma gaggawa da ba lalle a ce ko yana rasuwa a tafi da shi ba. Idan akwai bukatan a jira wani ko ɗan shi ko makamancin wannan sai a jira shi.
Matukar ba zai kasance ya wasu kwanaki ba, ko ya rasu kuma ana tsammanin kafin da rana ko da kaza zai zo, sai a jira shi. Sannan kuma shari'a ta halatta cewa a ɗauka daga cikin mai dukiyar mamaci din a mishi duk abin da za a mai binne shi da shi. Idan likkafani saya za a yi, sai a je a sayo a cikin dukiyarsa. Idan masu tonon rami su ma ana biyan su, su ma za a iya cirewa. Kuɗin mota da za a ɗauke shi a kai shi kabari, duk wannan za a yi mai ya halatta a ɗauka daga cikin mai dukiyansa. To amma wayansu zama da muke yi kwana kaza, kwana 7, kwana 3 ko kwana 7 ana cinye abinci a gida, wannan kan ba shari'ar musulunci ba ne. Daga mutum ya rasu a tattarwa zuwa zauna a gidan shi, a dawo da shi ƙaramin biki. Ko a yau kusan mun dawo da rasuwan namu ma kaman biki. Za ka gana kawo abinci ana saukewa. Idan gidan masu shine ma har dabbobi za a dinga yankawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Jafar ya rasu ya ce mai isna li ali Dawud wa li ali Jafar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umurta gidan shi kanca mai a dafa wa mutanen wannan shi Jafar din, a aika musu da abinci. To amma mu yanzu mun juya shi, za a dawo gidan mamaci da makwabcin shi da abokin shi da aminin shi da wawaye duk, a nan zai karya, a nan zai ci abincin rana ka na dare, sai an ci abincin dare sai a watsa. Gobe kuma haka za a ci gaba da yi. To abin da ake buƙata shine abin da za a shirya da za a sa mishi likkafani, yanda kuma za a kai shi a je a binne shi, wannan shine abin da shari'a ya yarda a ɗauka cikin dukiyarsa. To amma gaskiya inda muke yi wannan ba haka shari'a ya ba mu ba. Shari'a bai ba mu daman mu zauna a gidan mutum bayan ya rasu a dinga dafa abinci kawai ana ta ci haka kawai. Don haka abin da ya kamata su ɗin ne ya kamata sai abinci a kawo a ba su ko kuwa dafa a kawo musu. Gidan da aka yi rasuwa shi ya kamata a shari'a musulunci. Shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta cewa a kawo abinci wannan gida ɗin. Amma ba wai kai ka zo ka zauna ka ci ba. Wani sai ya ga lokacin cin abincin ma kawai zai zo, yan ci abincin sai ya ce ina da ɗan sungulla bari in je in gama in dawo. Bere dawo ba kwa sai wancan abinci na gaban ya sake dawowa. Sannan kuma a zauna bara a faɗi alkhairi ba, mafi yawanci sai a zauna ana maganganun mutane. Bara a zauna a tattauna abin da addini ya faɗa ba. Ƙarshen ta ma sai a zauna ana gulman mutane. A dawo da shi majalisa, ko kuwa ringa faɗan munanan maganganu akan wanda ya rasu ɗin. Wannan duk bai halatta ba. Idan mutum ya rasu, abin da ya kamata ka faɗi mai alkhairi kawai akan shi. To haka wannan duk ya kamata ce mun kiyaye su, mun nisance su. Sannan kuma ya ce ana buƙatan a binne shi a ƙasan da ya rasu ko a garin da ya rasu. Inda mutum ya rasu nan za a binne shi. Kar a ɗauke shi zuwa wani wuri. Sai dai idan wurin ne ba halin da za a je a binne shi ne. Amma inda akwai watakila wata ƙasa wanda su za su yi ba za su yarda a binne musu mutum a wurin ba. Amma in ba haka sai a binne shi a wurin. Sannan kuma ya ce idan ya rasu kuma ya gaggawa biya mishi bashinsa daga cikin dukiyansa.
Idan kenan har ya rasu bai biya bashin da ake bin shi ba, to ai ƙoƙari a biya mishi bashi. A fara da bashi kafin a tafi gado. Amma yanzu kayan ka rasu, masu gado za su yanzu ba dukiyanka ba ne, dukiyansu ne. To kamar yadda ya kwanta ya mutu ya bar dukiyan, kai ma haka za ka mutu, za ka kwanta ka mutu. Kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai za ta dandani mutuwan nan. Ka ƙi ka biya wa wanda ka gada dukiya, kai ma za ka zo ka mutu ka bar dukiyan, kuma kai ma ba za a biya maka bashin da ake bin ka ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa kowanne rai tana rataye da me bashinta har sai an biya mata kafin nan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani sahabi ya ɗauki nauyin zai biya mishi bashi, don da farko baya ma mutumin sallah ma don mai in ana bin shi mai bashi. Wani ya ɗauki nauyi ya ce zai biya, kullum suka haɗu sai ya tambaye shi, ka biya mishi? Sai ranar da suka haɗu ya ce ya biya mishi, ya ce to yanzu ne fatan jikinsa ta yi sanyi. Don haka mutum yana rataye da bashinsa. Kai kana da rai, kai ƙoƙari ka nisanci mai bashi. Sannan kuma idan kuma mutum ya mutu, to ya yi ƙoƙari a biya mishi bashi, shine farko. Ba wai a fara tunanin ya za a riba gado ba, a fara maganan a biya mishi ba su sukan shi. In dukiyan ya ƙare, to magada wanda ya kasance su kuma su za su gaje shi, sai su zo su biya sauran abun da ya rage. Ya ce walau a biya mishi bashi da dukiyansa, walau a ta alaihi kulli, ko da duk dukiyansa ne za a biya. Ce don haka sai su biya. Idan shi bai iya, dukiyan shi bai iya biya ba, to fa su magada kuma ya dawo kansu. Maimakon su yi gado yanzu kuwa za su sun gaji mai su gaji dukiya, za su gaji bashi, sai su biya wannan bashi. Sannan ya ce ma ya juzu li hadirina wa gairi, abin da yake halatta ga wanda suke nan da wayansunsu. Sannan ya ce ya halatta a buɗe fiskan mamaci ɗin don a sumbance shi. Ya ce domin haka sai na Abubakar radiyallahu anhu ya yi lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, ya zo ya buɗe fiskan shi ya sumbance shi. Sa'an ya ce ma ya ji bala a ƙaribil mayit, abun da yake wajaba kan wanda suke makusantan mamaci. Ya ce lokacin da labari ya iso a makusantan mutum in ya rasu, shine abubuwa guda biyu. Na farko, su yi haƙuri, sannan kuma su yarda da kaddaran Allah. Wannan abubuwa guda biyu su ake buƙata. Ka yi haƙuri rashi da kai, sannan kuma ka yarda da me abun da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka na ɗan uwanka, na ɗanka, ko na mahaifi, ko makamanci wannan. To sai mutum ya mai haƙuri. Shi musulmi kowane lokaci yana buƙatan shi haƙuri. Yana da zafi amma sai ka yi haƙuri. Haka Allah ya ce wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi mumini kowane lokaci da wani musifa ya same shi, to abun da zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minhu. Sannan baya ya yi haƙuri, ya yarda da kaddaran da Allah subhanahu ta'ala ya mishi, sannan sai istirja'i, shine ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Don haka daga Allah muke kuma ga Allah za mu koma. Ba wani abun da ka iya yi. Idan mutu ya yi mutu, ba za ka yi dawo da shi ba. Don haka sai a yi haƙuri, sannan kuma a yarda da abun da Allah subhanahu ta'ala ya turo. Banda faɗan maganganu wanda ba su da kyau, kamar mutu ya ce ya mutu ya lalace, musamman mata. Shi yake min kaza, shi yake min kaza, shi yake min kaza. Wannan ba halatta. A mishi addu'a shine abun da yake buƙata shi. Shi yake yin abu kaza din. Ai Allah ya ce nanu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku kuma da su. Arzikinka, kowanne mutum zai ci arzikin shi kafin ya bar duniyan nan, kowa da kowa. Tun mutum yana cikin mahaifiyarsa aka rubuta mishi duk abin da zai samu. Inna adakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan, summa yakunu mudghatan misla dhalik, summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfakhu fihi ruha wa yumaru bi arba'i kalimat bi katbi rizqihi wa ajali wa amalihi. Ko bi katbi rizqi, abun da ya fara ma sai ce bi katbi rizqihi, zai rubuta mai arzikinsa. To arzikin da ka rubuta, ka riga da ka rubuta shi tun mutu yana cikin mahaifiyarsa, tun bai fi wata 4 ba, 40 guda uku, ya riga ka rubuta duk abin da za ka samu. Sai dai watakila hanyar da zai, idan wannan ya mutu kuma Allah subhanahu ta'ala zai kawo maka hanyar wani wanda zai kawo maka. Don haka musulmi kowane lokaci san cewa arzikinsa waye ne yake bashi? Allah subhanahu ta'ala. Kuma ba ka bar duniyan nan ba sai ka ci dukkan arzikin da ka rubuta. Don haka idan mutu aka mishi rashi, ya yi haƙuri, sannan kuma ya yarda da mai ƙaddaran da Allah subhanahu ta'ala ya kawo mishi. Kuma mun sani cewa cikin arkanul iman a cewa akwai mai wato mina bil qadari khairihi wa sharri, kai imani da kaddara mai kyau ko kuma mummuna. To don haka in aka maka rasuwa sai kai haƙuri, ka yi haƙuri, ka roƙa mamacinka mai tabbata a cikin ya amsa tambayoyin da za a mishi a kabari. Sannan ko ba haka ka ci gaba kowane lokaci ka ringa mishi addu'a. Duk sallah, duk lokacin da ka tuno shi ka mishi mai addu'a, shi aka yi buƙata. Don haka wannan su ne abubuwan da mai ake buƙata ga wanda suke kusa da shi. Sannan matayen shi kuma kar su yi mai, daga wannan lokacin kar su yi ado sai bayan mai wata 4 da kwana 10. Wato za su mishi mai, za su zauna su yi idda kenan, ba za su yi ado ba, shi kaɗai kawai aka nasu. Amma ba ce ba za ta yi wanka ba ko ba za ta yi kitso ba, ba kamar yadda mutanenmu suke faɗa ba. Ko duk inda za ta tafi sai ta riƙe wuka don kar ya zo ya tsorotar da ita. Don haka za ta yi ta kitsonta, ta yi wanka, ta canja kaya, kuma ba lallai sai kaya guda ɗaya za ta sa ba, amma dai kar ta sa kayan da za a ce wannan ta sa kaya mai na alfahari ko na ado, wannan bai halatta ba. Kuma ta zauna a cikin gida kar ta fita, in ba fitan da ya kasance mai wajibi ba. Don haka wannan su ne abun da ya kamata ga wanda suke makusantanta, abun da yake wajibi a kansu. Sai ce ma ya harumu alal aqaribil mayyit, abun da yake haramta ga wanda suke kusa da mamaci din. Yace hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta al'amura kama haka, kuma mutane sun kasance ba sa gushewa suna wannan aikata wannan idan aka musu rasuwa. Sai ce don haka ya wajaba mu san su don mu nisance su.
Don haka ya ce yana daga ciki mutum ya dinga kuka yana ɗaga murya, yana ihu, sai an kama shi ya faɗi ya kaza, ya faɗi ya kaza. A wannan ka musulunci bai halatta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Ba hana ka ka zub da hawayenka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ɗansa Ibrahim Mu'azzam ya rasu, sabbai suka ga yana zubar da hawaye, suka ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai kana mun kuka ya haka? Sai ke cewa ga abun da ya hana su. Kuka ne wanda na ɗaga murya, mutum ya dinga ihu daga nesa ana jin shi yana ihu. To nan ka an hana. Ko kuma mutum ya kama rigar shi yana tsatsage ta, ko yana kama gashinsa yana ja. Wannan dukansu ba sa mai halatta. Dole ne mu mai da al'amarinmu ga Allah, mu yi haƙuri ga wanda aka mishi rasuwa. Kar ya ringa kai ƙara zuwa ga ƙaran da ba za ta mishi mai amfani ba. Idan ka yi kuka ba zai ƙara mishi komai ba. Malamai suka ce ma idan ma kai umarni sai dai ƙara mishi mai azaba. Domin lokacin jahiliya su sun kasance ana ɗauko ma mata na musamman da za su yi kuka don kara su a ce kai kana da masoya, kana da kaza, kana da kaza. Ko wanda suka yi kuka za a ɗauko su haya su dinga kuka, zuwa ce a lalle a rasuwan wani an yi kuka. To wanda ya haka kama shi ma za a mai azabtar da shi. Don haka ba halatta musulmi don mishi rasuwa ya dinga kuka yana ihu yana ɗaga murya, ko ya kama rigar shi ya yaga ta, ko ya kama gashinsa yana ja. Don haka wannan dukansu mai an hana su. Don haka dukansu musulunci bai yarda da wannan ba. Kamar yadda ka sani, ba wanda bai zai mutu ba, kowaye, kowa sai ya tafi, ko yana so ko baya so, ko ya shirya ko bai shirya ba, ba wanda bai zai tafi ba. Duk wanda kaga yana nan to lokaci ne kawai bai yi ba. Amma idza asbata fala tantazir masa, wa idza amsayta fala tantazir sabaha. Idan kai safiya kar ka jira mai yamma, kar ka tsamman ko dole sai ka kai yamma, ba lalle a kai yamma da kai ba. Haka kuma in ka kai yamma kar ka tsamman lalle za ka kai gobe kuma da safe. Kowanne ɗaya da ka samu zai iya kasancewa mai baka same shi ba na gaba. Duk wani lokacin da ya zo ba lalle ya maimaitu a gare ka ba. Kuma ka sa wannan a cikin ranka, shi zai sa ka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kowane lokaci mu ringa mai tunatar da mutuwa, ko kuma mu ringa ambaton mutuwa. Ka ringa ambaton taronka don ka gyara ayyukanka, ka ringa ayyuka na ƙwarai. Amma in ka manta ta sai ka samu matsala. Sannan ya ce alama ga mutumin da ya samu kyakkyawan ƙarshe. Ya ce daga cikinsu na farko shine mutum ya samu ya furta kalmar shahada. Duk mutumin da ya furta kalmar shahada ana mishi fatan ya samu mai kyakkyawa mai kyau, ya sami husnul khatima, wanda ya gama da kalmar shahada ya furuta ta. Don haka sai kai ƙoƙari kowane lokaci ka dinga yin su, ka dinga faɗa don harcen ka yi mai laushi da shi. Kar ka zo za ka mutu ka dinga faɗan waƙoƙi abin da ka saba faɗa. Sannan abu na biyu yake cewa lokacin da mutum ya zo rasuwa a ga goshinsa ya fitar da zufa, yana ruwa, to wannan shi ma na ganin ko kwana mishi fatan ya samu kyakkyawan ƙarshe.
Ko mutumin da ya rasu daren Juma'a ko kuma wunin Juma'a, shi ma ana mishi tsammanin ya samu kyakkyawan ƙarshe. Sannan ya ce yana daga ciki mutumin da aka kashe shi a lokacin da ake mai yake wurin daga ko wajen yaƙi aka ya rasu, to ana mishi fatan shi ma ya samu kyakkyawan ƙarshe. Ko mutumin da ciwon ciki ya kashe shi, ko kuma aka soke shi, ko kuma ɗa'un, wata annoba ta kashe shi, in dai musulmi ne to ana fatan shi ma ya mai shahada. Ko kuma mutumin da ya mutu a cikin ruwa ko gini ya fada masa, shi ma ana mishi fatan mai kyakkyawan ƙarshe. Ko mace wacce ta rasu lokacin da take haihuwa, ita ma ana mata fatan ta samu shahada. Ko mutumin da wuta ya ƙona shi ya rasu. Duk wannan suna cikin wanda ake fatan mutum ya samu kyakkyawan ƙarshe. Ko kuma mutumin da ya je bari ya kare dukiyarsa, wani yana so ya ƙwace mishi dukiya, sai ya je yana fada da shi har aka kashe shi, to shi ma ya dawo mai shahidi. Don haka duk mutumin da ya je kare dukiyansa ko ransa aka kashe shi, to shi ma ana fatan ya yi kyakkyawan ƙarshe. Sannan mutumin da ya mutu akan ayyuka na ƙwarai, ka je kana aikin haji sai ka mutu, kaga shi ma na mishi mai fatan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, mutumin zai tashi ranar gobe kiyama yana labbaik Allahumma labbaik, zai tashi kuma da mai haraminsa. Don haka wayannan dukansu suna ciki wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya rasu a irin wannan to ana mishi fatan, ana mishi tsammanin rahamar Allah madaukakin sarki. Sannan kuma yana daga ciki yabon mutane akan mamaci. Idan mutum ya mutu a zo ana ta yabon shi, ana cewa wani mutumin kirki ne, ba wanda ya taɓa jin da mutane. Don haka mutumin da ya samu yabo na alkhairi, mutum ya mutu amma sai alkhairi ake faɗa kan shi, to shi ma ya ci nasara. Ko da mutane guda biyu ne ce wanda suke makwabtansa kuma sun sansa, kaga sai ce sai mai makwabta, don makwabcinka ne zai san ka sosai ko? Sannan ko ya ce yana daga cikin wanda suke mai samo maslaha ga mutane ko kuma ilimi, wanda yake da ilimi kuma yake aiki da iliminsa. Don haka wayannan su ma suna ciki wanda ake gani insha Allahu ana musu fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Sannan yake cewa guslul mayyit, wanke mamaci. Yace idan mutum ya mutu ya wajaba kan sashin wayansu mutane su zo su mishi wanka. Kenan ya dawo fardu kifaya, idan wayansu suka yi wayansu za su ɗaukewa wani, amma in ba a samu wanda za su yi ba to ya dawo mai wajibi a kanka.
Sannan ya ce ana gani al'amura kamar haka wanda suke zuwa. Na farko shine a wanke shi sau uku ko fiye da haka. Kenan alal aƙalli mamaci a wanke shi mai sau uku ko kuwa fiye da haka. Na biyu kuma ya kasance ko wutiri, in ya yi mishi wankan in ya fi uku ya dawo biyar kenan, ko bakwai ko tara ko 11, gwargwadon da aka gani ake bukatan wanka ne, amma ya kasance wutiri, ya kasance wutiri. Sannan ya ce na uku kuma ana buƙata mishi wanka da magariya ko abun da zai zo na maimakon magariya ɗin. Idan ba a samu magariya ba, to sai a samu abun da yake maimakonsa. Shi suna cewa kamar sabulu ne ake amfani da shi kenan, kamar mu kenan watakila zai yi mu amfani da kamar sabulu ne. Sannan kuma a sa mishi turare, a lulluɓe shi da kaya. Manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa sa mutum mai kafur ko turaren da yake da kamshi sai ya sa mamaci ne. Don haka wayannan suna daga ciki. Saboda haka kuma wankan gawa din shine kamar yadda ake wankan juma'a ko janaba ko duk wani wanka na shari'a. Mafi yawancin mutane sai su ce kuma sai a ɗauki mutanen da ba mabuta ilimi ba. Wata yana ji wani malami yana magana ka kai ce su da mofa ɗin nan suke ɗauka suna goga mutum lokacin da suke mishi wanka mamaci. Kaga wannan akwai mai wulakanci a ciki. Dole ne mutum idan ya mutu makusantansa su tsaya a kansa gaskiya. Kuma ya kamata a ce su samu ma'abuta ilimi su gaya musu ga yadda ya kamata su a mishi wanka ne. Kuma mutum ya kasance yana tsaye akan haka. Amma a bar gawa wayansu ne kawai wanda ba su da ilimi. Mafi yawanci wanda suke wanke gawa ba lallai suna da ilimi, mafi yawanci. Sau da yawa sai ka ga wanda ba su da ilimi da shike mun bar abun addini namu gaba ɗaya ko mai a yashi. Don haka yadda ya kamata shine a yi mashi tsarki, sannan kuma a wanke daga cibiyansa zuwa gwiwansa, sannan a mishi alwala, sannan a wanke kansa, wanke kuma ɓangaren dama da hagu, sannan kuma a ɗauko ruwa a wanke dukkan jikinsa gaba ɗaya. Sannan kuma a bi shi a hankali, ba ringa tura shi ana ta jujjuya shi inda aka ga dama ba. Ya kasance ana yin shi a cikin hankali, a cikin natsuwa. Wannan shine inda ya kamata a yi mishi wanka. A gurguje ina ga lokaci yayi, insha Allah sai karatunmu na gaba mu ɗora inda muka tsaya. Muna roƙo Allah subhanahu wataala abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan shi, abinda muka faɗa da kuskure muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya gafarta mamatan mu, mu ko in ta mu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزله وسيء مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ورحمنا اللهم إذا سرنا إلى ما ساروا إليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.